Malam Abubakar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka da zuwa wannan shiri namu.
Na'am.
Yawa, dalilin da ya sa muka gayyato ka don mu tattauna da kai akan abubuwa ne da suka shafi Alƙur'ani, inda wasu masana da yawa suke ganin cewa ko suke ma faɗan cewa, kuma bincike ƙara tabbatar da cewa da yawa ko kuma ce kusan kimiyyar duniya ma ta samo asali ne daga cikin Alƙur'ani mai girma. Me za ka ce akan wannan?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah khatiman nabiyina wa imamul mursalina Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lallai haƙiƙa godiya ta tabbata ga Allah wanda ya zamanto shine mahaliccin sammai, mahaliccin ƙasai, mahaliccin abin da ke tsakaninsu, wanda ya halitta waɗannan abubuwa gaba ɗayansu a cikin kwanuka 6 rak, ba tare da ya nemi taimako ko shawara ko gudumawar kowa ba, kuma ba tare da ya gaji a cikin yin aikin ba. Yana da dama ya ce ma abin ya kasance, ya kasance, amma Allah da hikimarsa sai ya ɗauki kwanuka 6 sai ya wannan halitta. To daga cikin hikimar shine sai mu duba, idan mun duba lamba da aka rubuta aka ce 6, ga ta a rubuce. Ita ce 6.
Eh, ga tafa, ga 6.
6. To da na juya ta yadda ake cewa a kimiyyance through the angle of 180 degrees, ma'ana na yi mata haka, sai ta koma nawa? Sai ta koma 9. Da 6 da 9 akwai girmansu a cikin Alkur'ani, akwai ma'anarsu. Kwanuka 6 yana halittar sammai, ƙasai da abin da ke tsakaninsu. Mutum ya kalli girman sammai, ya kalli girman ƙasai. Allah da kanshi ya ce kuma ya yi saman hawa bakwai ne, kuma ya yi ƙasan ita ma shimfiɗa bakwai. Sannan Allah kuma ya ce ga abin da ke tsakaninsu, amma duka kwanuka 6. Amma da ya tashi halitta mutum kuma, sai ya tashi sai ya halitta shi a cikin mahaifar uwa a cikin wata ɗai ɗai ɗai, wata 9. To wannan 6 da kuma 9 lamba ce ta halitta, lamba ce guda ɗaya rak.
Tara,
Shi Allah da rahamarsa, shi da 9 da 6 duk ma'anarsu ɗaya. Lamba ce ta halitta. Halittar sammai da ƙasai kwanuka 6, halittar mutum a cikin wata 9. A nan fa akwai magana. Farko ita ce mutum ya kalli girman sama, ya kalli girman ƙasa. Duk girman mutum in yayi sama ya faɗo kan ƙasar nan, shi zai illatu ba ƙasar ba.
Kwarai kuwa.
To amma Allah sai ya ɗauki wata ɗai ɗai 9 yana halitta mutum, kuma ya faɗo ɗan ƙanƙani jariri. Ma'ana da rahamar Allah ya sa wa kanshi natsuwa da haƙuri na ya bi a hankali a hankali a hankali yana halitta mutum a hankali har ya kai watanni 9 sannan aka haife shi. Ma'ana shine kai ma mutum Allah yana buƙatar ka da natsuwa da haƙuri da juriya a cikin yi masa bauta, saboda ya bi a hankali ya halitta ka.
To ko shi yasa Bahaushe ke ci abi duniya a hankali?
Kwarai da gaske. Wannan magana wai wata kalmar ta Bahaushe sai in kalle ta sai in ji kamar Qur'ani ya riga ya faɗa. Insha Allah.
Madalla.
Na'am. To da hikima kuma ta Allah, ga 9 ga kuma 6. Idan da za mu haɗa su a rubuce sai mu ce ga 9 ga 6, sai muka rubuta number 96 kenan. To idan ka duba Qur'ani, surar da ta fara saukowa daga sama zuwa ƙasa zuwa duniya ga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ita ce sura ta 96 ai. Suratul Alaq.
Ta 96.
Ta 96 ita ce ta fara zuwa duniya. Bisa ga haka wannan ya fara tabbatar mana hikima irin ta Alƙur'ani tun yanzu. Abin da nake nema mai sauraro na ya fahimta a yanzu shine da 9 da 6 a gurin Subhanahu wata'ala duk ma'anarsu ɗaya. Lamba ce ta halitta. Akwai gurin da in ya so a total ɗin wani abu da aka yi lissafi, watakila 9 ake so a gani ta fito a gurin, to amma taran ba za ta samu, sai 6 ta zo, to shi zai sa shidan don ta muku ta kwafe makwafin Taran.
Tara.
Wani gurin kuma taran ce ake shidan ake buƙata, amma shidan ba za ta fito ba a lissafin gurin, sai dai taran ce za ta zo, to taran za ta zama to makwafin 6.
Malam, ban katsa numfashinka ba.
Na'am.
Ko shi yasa malaman addini ke ce idan mutum ya auri mace ta je gidansa ta yi wata 6 ta haihu, ba sai taran ba, shi ma wannan dan ya zama nasa, bai sai ce ba ɗansa ba.
Ya zama Tabbas, bi iznillahi ta'ala, a cikin watanni 6 in Allah so da ɗa ya riga ya kai kima da za a yi haife shi kuma a same shi da yardar Allah. Dan duka da shidan da tara duk lamba ce ta halitta bi iznillahi ta'ala. Ƙasa da shidan ne dai ake shakka cewa lalle hakika bai riga- Amma da ya kai 6 insha Allah.
Amma da ya kai 6.
Akwai aya akan haka ma bi iznillahi ta'ala.
Madalla.
Insha Allah.
Ya batun kimiyya da ake ce yana da tushe ko asali daga
Alƙur'ani? So bismillahir rahmanir rahim, kamar yadda Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani, idan muka duba sura ta 11 aya ta farko, Allah yana cewa bismillahir rahmanir rahim, alif lam ra, sai ce kitabun uhukimat ayatuhu thumma fussilat, sai ce min ladun hakimin khabir. Ya ce littafi ne wannan da na turo muku, Alƙur'ani kenan. Sai ce uhukimat ayatuhu, sai ce a cikin ayoyin na sa hikima. Wato ba haka nan kawai a rubutun ayoyin ke ba, ma'ana larabcin da mutum yake gani ana rubuta harafi harafi harafi, adadin harafin da yake sa a kowace aya tafsirin aya ne, ma'ana ne na ayan. Adadin da yake sawa na harafin to ma'ana ce. Sa'an nan ya ce thumma fussilat, sannan na riƙa jeran to sai in ce aya ta kaza, aya ta kaza, aya ta kaza, ko kuma sura ta kaza, aya ta kaza, sura ta kaza, aya ta kaza. To da yadda aka aje suran da yadda aka sa ayan duk ma'ana ce mai girma Allah ya sa a cikin wannan hukuncin. To ga yadda za mu yi don kama hankalin tukuna mai saurare a yanzu, dan ana kama hankalin bawa ne da abin da ya fara sani sosai sosai tukuna. Za mu kalli gangan jikin ɗan adam. Kowa dai ya san yana da gangan jikin nan, kuma in ma bai ganin tashi yana ganin ta wani.
Yana ganin ta wani.
To bari mu yi analysis ɗinta mu ga mai ta kunsa, sai mu fara ganin hikima irin ta Alƙur'ani.
Ita gangar jikin.
Ita gangan jiki shine nan ne mata ne mishi title da human body composition. Idan mutum ya kalli gangan jikin ɗan adam, ga yadda Allah ya kera ta.
Ita gangar jikin ɗan
Ita gangan jikin ɗan adam. Ga skeleton ɗin jikin ɗan adam. Idan mutum ya miƙe wannan hannun na dama, zai ga ba kowace ba wata lamba ba ce face 1, ɗaya ce a rubuce. Wannan hannu gashi kashi ne gashi, 1 ne haka a rubuce.
Ɗaya ce.
Ɗaya ce. Haka shi ma hagunsa idan ya masa haka zai ga 1 ce a rubuce. To da ya haɗa su guri guda haka sai ga ya rubuta 11 ne ai.
Sun zama 11.
Sun zama 11. To shine nan na ce ga arms kenan, sai ya zama 1 da 1, 11. Idan mutum ya sake kallon ɗan adam sai ya kalli kafafuwan shi, sai ya ga cewa kafa ita ma ta siffanta 1 ne, ta dama ita ma ta hagu ta siffanta 1 ne. Kaga mutum na tsaye ne akan 11.
11 ƙwarai kuwa, wasu 11.
Alhamdulillahi. To shine nan na ce legs su ma 1 da 1 ya zama 11. To me ya rage a jikin ɗan adam idan ka cire kafafuwan, ka cire hannuwan? Babu abin da ya rage face daga ƙashin baya haka da ya zo ya haɗu da ƙwaƙwalwa.
Kai.
Alhamdulillah, shine ake cewa the spinal cord connected to the skull. Ƙashin baya ne haka ya zo ya joni da ƙwaƙwalwa. Ba wata lamba ba ce a rubuce a gurin. In mutum ya sa hikima ya duba sai ya ga 9 ce a rubuce. Shine ganga jikin ɗan adam gaba ɗayan ta gashi. 11 hannuwa, 11 kafafuwa, sannan daga ƙashin baya zuwa ƙwaƙwalwa, kai kenan, ya zama 9 aka rubuta. Yasa ma kan ake gani yadda ake rubuta na hata ɗanyi haka da kan, yasa Allah ya sa kan yake iya yin haka dan ya rubuta wannan naɗin daidai. To wannan ita ce ganga jikin ɗan adam. To idan muka yi total, 11 plus 11 zai ba da 22.
22.
22, 22, ma'ana kuma aka hada da 9 sai ba da nawa?
31.
31 daidai. Wannan shine ganga jikin adam ko? To wallahi na rantse maka, ka buɗe Qur'ani, duka Qur'ani tun daga Bakara har Nasi, duk ayar da kaga Allah ya sa mata lamba 31, to zaka ji jawabinta akan mutum ne kadai.
Duk ayan da sura ta 31.
Duk aya da take da Duk aya a cikin wata sura in dai lamba ta 31 ne, to jawabinta akan mutum ne kadai.
To misali kamar a suratul Baqara.
A suratul Baqara, tunda Allah ya faro Ta 31, tunda Allah ya faro Baqara bai ambaci Annabi Adamu ba, baban kowa kenan, shine skeleton na farko da Allah ya fara halitta.
aya ta 31.
Allah bai ambace shi ba sai da ya zo aya ta 31 ya ce wa allama Adama al-asma'a kullaha. Ka duba Qur'ani zaka ita ce sura aya ta 31.
Idan aka zo Ali Imrana.
Insha Allah, ko Ali Imran ka zo, bari mu ga abin da Allah ya ajiye a gurin.
A Ali Imran.
Ali Imran ita ce sura ta 3 ko? Sura ta 3 aya ta 31. Insha Allah. Insha ga ta 31. Sai ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum. Su ake batu? Ya ku mutane, ka ce musu in kun ce Allah kuke so, to ku bi ni ne, in ji annabi. In Allah kuke in kun ce kuna son Allah, to wa ake nufi kenan?
Annabi ke ga mutane.
Su waye?
Mutane.
Mutane ne.
To
Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, shi ma Allah zai so ku. Kaga mutane ake batu.
Ake magana.
Duk aya mai lamba 31 jawabinta akan mutum ne rak.
Akwai sura da yayi a Qur'ani ai ce mata Suratul Insan. Haka ne ko? Akwai Suratul Insan. Al insan ko ai mutum kenan.
Haka.
To ai mutum ya zai duba zai ga gaba ɗayanta yayi, Allah ya yi ta ya gama a cikin ayoyi 31 ne.
31 Ne, ƙwarai.
Cip cip cip.
To.
A ya riƙa yi mana wasu tambayoyi a cikin Suratul Rahman.
Fa bi ayi a.
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, ya ta maimaita su.
Ƙwarai.
Ba kowa yake tambaya ba, mutane ne ai. Zai ce na yi muku ni'ima kaza, na yi ni'ima kaza, to wacce kuka ƙaryata?
Haka.
Nayi ni'ima kaza, na yi ni'ima kaza, abu kaza gare ku, wacce kuka ƙaryata? Idan mutum ya je ya duba Suratul Rahman zai ga fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban guda 31 ne cip cip.
To.
Ga ma'anar hukimat ayatuhu.
Na'am.
Idan mutum ya buɗe Qur'ani, sura ta ainihin Suratul Nasr, da ya ce iza ja'a nasrullahi wal fata, aya farko kenan.
Na'am.
Amma da ya zo aya ta biyu sai ce wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Nan aya ta biyu aka sa ai ba mu ga 31 ba, amma kuma an ce wa ra'aitan nasa. To idan mutum ya ƙirga yawan harafin, idan mutum ya ƙirga harafin gaba ɗayan zai ga guda 31 ne a wannan aya ta biyu.
To.
Mutum kenan.
Wa ra'aitan nasa.
Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, 31 aka mutum ne gaba ɗaya. Qur'ani kenan.
Na'am.
Saboda haka mutum ya kiyaye wannan gangar jikin, akwai abin da ta spelling a gurin Allah, kuma wannan abin yana da girma, yana da ma'ana.
Na'am.
To bisa ga haka, mu ya gina mu akan turba ta 31. To shi kuma sunan shi, shi kuma sunan shi, Shi sunansa, to a wace turba ya gina shi?
Sunan Allah.
Idan ka dubi sunan sai ya sa alifun harafi ɗaya daban, sai ya sa da lamun da lamun da ha'un harufa uku a guri guda.
haɗe.
Kaga ga ɗaya can na alifun 1, sai lamun lamun da ha'un harafi uku a tare.
Haɗe.
To shi sai ya sa sunan shi a turbar 1 3 13 kenan.
To.
Mu kuma sai ya gina mu a turbar 3 1 31.
To, aka juya.
Alhamdulillah.
To.
Ma'ana shine shi Alkur'ani Allah ya ambata shi a matsayin ajamiyun wa arabiyun, bature ne Alkur'ani kuma balarabe ne.
To.
Ma'ana shi a turanci ana fara rubutu ne ta hagu ai dama, shi kuma a larabci ana farawa daga dama Ai hagu.
ai hagu.
13 mai larabci ita ce 31 mai boko, mai turanci.
Kwarai ko, uku larabci a Ba irin
Alhamdulillah. Can a nan ma ba ma wai rubutun
Arabic ɗin ba.
Arabic ɗin ba, a na bokon.
Eh, tunda ɓangaren da ake ɗauka daban.
Yawa Idan a larabci zaka rubuta 13, kaga zaka fara daga dama, Zaka sa 1 ɗin da ya farko, sai ka sa ukun ta biyo.
Dama. Farko.
To mai boko in ya kalla shi 31 yake kallo, amma shi a gurin Allahu Qur'ani kuma haka yake, a larabci yake rubuta lambobin wannan ɗaya da ukun, to 13 kenan, amma kuma uku da ɗaya to 31.
Zai gani. To.
To mun da ya gina mu akan turba ta 31, kuma duk aya na ce maka mai lamba 31 zaka karanta da za ga jawabinta akan mutum.
Haka.
To shi kuma 13, to shi kuma da ya siffanta sunansa Allahu akan turba ta 13, to shi kuma duk aya mai lamba 13 shi kuma tashi ce.
Masha Allah.
Duk aya mai lamba 13 to tashi ce.
A cikin Alƙur'ani.
A Qur'ani kakaf shi ma haka za a duba.
To ya shafi har da sura ko aya kawai?
Ko sura ko aya. Shi yasa matar sura ta 13 sai ce mata Suratul Ra'adi.
To.
Bai mata sunan kowa ba, bai mata sunan komai ba sai ar-ra'ad, tsawa. Ita tsawar ba abin da yake ƙoƙarin jaddada man da yasa mai yi mata wannan suna ita sura ta 13 shine ita tsawar ai in ka lura mutum ko yana cikin ɗaki ne, ka san ɗaki shine inda ɗan adam ya fi samun natsuwa, da ya shige ɗakin shi ko yana da kwanciyar hankali a ciki ko. To in aka yi tsawar nan sai ka ga a ɗaki mutum yake amma sai ya firgita, amma sai Allah ya ce kai mutum wannan abin da ya firgita ka ni bauta take min. Yace yusabbihu ra'adu bihamdihi wal mala'ikatu min kifatihi. Yace wannan tsawar da ka ji ni bauta take mani, godiya take mani.
To ko shi sa Bahaushe ke cewa wai ci da ratsa kunnuwan kurma. Yace ko kurma ne in Allah ya tsawa sai ya ji.
Insha Allah. Kwarai da gaske, bi iznillahi ta'ala, tunda ba wai lalle sai ta kunna mutum zai ji ta ba, tana ratsa ko ina kuma Allah zai kai saƙon zuwa gare shi.
zai ji ba. Malam, ina alamun da mutum zai gane a fili, tunda da an yi maganan science za a ɗauko su chemistry, su physics, su biology da sauransu ko musamman kamar yadda ake faɗa, musamman irin ku, in aka fara kawo maganan science, abin da ake fara koyawa, ko mu lokacin da muka shiga SS1, aji huɗu na secondary, abin da aka fara koya mutum periodic table.
Na'am, na element.
Na element.
Na'am.
Dole sai mutum ya san wannan jadawalin na waɗannan sinadaran, sa'an nan za a ɗora shi gaba.
Na'am.
To ya abu yake a Alƙur'ani?
Insha Allah, ga Qur'ani abin da Allah ya ce, shi yasa ita wannan sura ta 13 ayin kan lura kana ce maka 13 tashi ce duka. Kana.
Kaga mu ya gina mu akan turbar 31.
Ɗaya,
Shi kuma sunan shi akan turbar, kuma a lura da kyau, sunan shi ne nace, ba shi ba.
Suna ne.
Sunan shi Allahu da ya rubuta shine ya rubuta a siffar 13. Dan da yawa suna misquoting ina, sai a ce na ce Allah shine mai siffar 13. Shi Allah bai da siffa.
Ba shi da siffa.
Sunan shi ne ya rubuta a siffar 13.
Sunan ne.
To Suratul Ra'adi a ciki, idan mutum ya karanta ta, zai ji kanshi kadai ya wasa, aikin da yake yi kadai ya ambata a ciki.
Suratul Ra'd.
Suratul Ra'adi. To bari mu ji abin da ya aje a aya ta 17 a cikin Suratul Ra'adi. Sura ta 13 kenan. Aya ta 17. Alhamdulillah. Allah yana cewa a gurin: anzala minas sama'i ma'an fasalat audiyatun bi qadariha fahatamala sailu zabadan rabiya wa mimma yuqiduna alayhi fi nari ibtiga'a hilyatin aw mata'in zabadun mithlu kazalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil. Sai Allah ya ce fa amma zabadu fa yazhabu jufa'a, sai ce wa amma ma yanfa'un nasa fa yamkusu fil ard. Sai ce inna fi zalika amin kazalika yadribu Allahu al-amsal. Abinda Allah yake kwatantawa, mun ci aji ta 17 ko? Ma'anar 17. Ma'anar 17 a wannan turba nan, yanzu an gama kimiyyar duniya ne gaba ɗaya. Wannan periodic table da ka ambata, Allah ya gama ambata ta anan.
Duka.
Ma'ana ɗaya da bakwai da ka gani shine cewa idan mutum ya kalli periodic table na chemistry, tana da group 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 guda ainihin guda takwas. Akwai group 1, group 2, group 3, group 4, group 5, group 6, group 7. Sai aka ce the 8 group shine inert group, ana kiran shi noble group, ana kiran shi group 0, ana kiran shi the rear group.
Ƙwarai ko, group 0.
Group 0. To sai aka sake kallon periodic table, sai aka ce the most electropositive group shine group 1. Aka kuma ce the most electronegative group shine group 7.
Seven.
To shi sa Allah shi ma sai ya ɗauko 1 da 7 din, sai ya hada ilo alhamdulillah, sai ya ɗauko the most electropositive din sai sa a 1 ɗin, sai kuma ya ce the most electronegative din sai sa 7.
Tunda negative da
Shi sa aya ta zama 17. Ya ce to daga saman nan da Allah yake zubo ruwa, ya ce to ruwan yana tahowa da narkakken duk waɗannan sinadaran da ake gani a cikin periodic table.
ciki.
Muhallu shahid, sai ce fa amma ma yanfa'un nasa fa yamkuthu fil ard. Sai ce abin da zai zama mai amfani ga mutane sai ya zamanto deposited under the ground.
Sun zauna ƙarƙashin ƙasa.
Sun zauna sun zama ma'adanai. Sai ne ake haƙowa, duk aka yi wannan periodic table din su kaga yadda Allah ya ajiye Dukka gaba ɗaya a suna nan ciki.
Su copper duk akwai su ciki. Haka su zinc su duk suna ciki.
Alhamdulillah, shi yasa ma ya ɗauki guda ɗaya.
Su magnesium, su magnet.
Alhamdulillah. Sai masa sura. Shi yasa ma ya ɗauki guda ɗaya a Qur'ani ya masa sura, ya ce Suratul Hadid, iron.
Ciki.
Dan ka san ya san da sauran. Shi yasa sai ya ɗauki ɗaya ma sai masa sura. Kuma me yasa ya ɗauki guda ɗayan? Iron kenan. Idan muka duba iron, yana cikin group ɗin da ake cewa transition group. Yana da a me ake cewa masa configuration na 2 da 3. Yana canzawa, yana transiting. Yana da 2 2, yana kasancewa with a valency of 2 or with a valency of 3. In yana da valency of 2, a lokacin ake ce mashi iron 2. Shine yake zamantowa green color. Shi ke shiga jikin plants ya zamanto suke da wannan kala green. Kuma su suke samar da abincin da mu dan adam muke ci. Idan kuma ya kasance iron 3, shine yake zama da kala reddish brown. To shine ya kasance a cikin jinin dan adam, shine dalilin da jini yake wannan kala. To wannan 2 3 na valency din da yake da shi shine ya nuna ai shekaru 23 da aka yi ana saukar da Alkur'ani, shi yasa Allah ya zaɓe shi daga cikin su gaba ɗaya, sai ya ɗauki wannan sai ya masa sura, Suratul Hadid, dan kasancewa ya san da sauran kenan.
To a daidai wannan lokaci mutane za su ce ai akwai periodic table da aka sani na boko. Alkur'ani ma, ko in ce akwai wasu ƙoƙari da kuka yi ko a irin wannan binciken da kuka yi kuka yi tunanin fitar da periodic table na Qur'ani?
Kwarai da gaske, alhamdulillah, Allah ya azurta wannan. Dan ya ce dama in an mai da hankali ana neman ya za a yi, ya za a yi ci, shi kuma zai ba da hanyar da za a yi din bi iznillahi ta'ala.
Saboda ni ban taba gani a wani wuri ba.
Allah sarki, lallai ga periodic table na Alkur'ani. Lallai Allah ya azurta mu da dama ta yin periodic table na Alkur'ani kamar yadda periodic table na ainihin elements yake. To ga na Qur'ani.
To wannan shine na Qur'ani.
Wannan shine na ce ma periodic table, da Quranic periodic table. Duba da kyau, bana abu da zan kama hankali da shi. Ai ka san akwai lambar da Allah da kanshi ya rantsuwa da ita a cikin Alkur'ani, ya ambace ta, ya ce alaiha tis'ata Ashar, lamba 19 yayi batunta.
Ashar.
To da ita ce aka yi kasafin Qur'anin.
Ya zamanto an kasafta Qur'anin, shi kuma yana da group group guda 19. A gansu shine aka yi 19 da haka Qur'anin ya fita. Kaga dukkanin surorin su yake har ta 114 sun cika cif a ciki, ya zama 19 guda shida, shine 11 amin 114 Qur'ani. Kaga sun shige gaba ɗaya. Shi yasa dama ya ɗauki wannan kwanuka shidan ya kammala halitta, ya zama Qur'anin ma sai gina shi 19 guda shida, ya zama 114.
Da 14, to.
To idan muka duba, tun da 19 ne, kaga za mu samu abin da ake cewa na tsakiya, median. Da median group, ka gan shi nan.
Na ƙarƙashin takwas.
Alhamdulillah, ka gan shi a nan.
Ga sunan, ga goma.
Alhamdulillah.
Ga
Me ka iya gani a nan? Za ka iya ganin 48, za ka iya ganin me? 29.
9 da 10.
Alhamdulillah. To nan abin da yake nufi da 10, Allah nan guda ɗaya wanda bai da abokin tarayya.
To shi kadai.
Shi zero. Wato Allah bai da abokin.
Ba kowa.
Shi yasa inda zaka duba Qur'ani sura ta 10, zaka ji kore kanshi, kore shirka ita, zaka ji na cewa hal min shurakaikum, hal min shura. Shi yasa zaka ji yana ta maimaita a cikin suratu Yunus, ita ce sura ta 10. To sa'an nan duk duniya an ka ce la ilaha illallah, to Allah bai buƙata komai zo kusa da la ilaha illallah sai Muhammadu Rasulullah.
Rasulullah.
Baka kawo komai kusa da la ilaha illallah sai Muhammadu Rasulullah. Kuma duk Qur'ani Allah in zai ambaci annabi sai dai ka ji mai ko ya ce Muhammadun, ko ma kana Muhammadun, ko wa ma Muhammadun, ko minka, ko ilaika. Guri ɗaya ne rak ya ce Muhammadun Rasulullah. To ka kalli shine na tsakiya, sura ta 48 aya ta 29, a nan ya faɗi haka. Shi yasa ya sa shi a tsakiya. Shi yasa periodic table ta Qur'anin ma ta sa shi a tsakiya, shine zama median class.
Aiki sai mai
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akwai abin da ake cewa diagonal arrangement na elements a cikin periodic table na chemistry. Ka kalli 13, ka kalli 31, ka gansu diagonally arranged. To shi yasa ya kina mu akan turba 31, shi kuma ya zama 13 a sunansa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kuma 13 ɗin sai ya zo a sama.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wato abin da yake kusa a nan zai baka mamaki, akwai al'ajabi mai girma game da ainihin Alqur'ani. Wannan ita ce periodic table na Alqur'ani. Ai chemistry din da aka yi daga waɗannan elements duka ake yin me? Ake yin magunguna ko?
Magunguna, ƙwarai.
To maganin Alqur'ani a nan za a fidda shi, ka ga yadda maganin in aka amfani da shi a kimiyyance, mara lafiya kowane irin ciwo Allah yana warkar da shi bi izinin Allah ta'ala. Zaka ga jawabin sa yadda yake. In ka duba periodic table na chemistry, akwai a can ƙasa abin da aka kira wasu element da aka keɓe daga can ƙasa, actinide da lanthanide. To Qur'ani ma ga nashi.
Qur'ani ma na
Ga actinide da lanthanide ɗinsa. Waɗannan su ne a shifa na Alƙur'ani. Yadda kuma waɗancan actinides ɗin da lanthanides ɗin guda 28 ne, to su ma ga su guda 28 ne.
Lanthanide. Shi ma na Qur'ani.
Kwarai da gaske.
14 ne na
Guda 14 14, 28 ne ga su.
To waɗannan masu ɗigo a ƙasa fa?
La ilaha illallah. Wato nan aikin waraka ne, za mu zo gare su, za ka ga ikon Allah da ya faru. Za ka ji wa aka warkar a nan gurin, wanda ya aka warkar da wa aka warkar, za ka ji jawabin yadda yake insha Allah. Wannan shine periodic table na Qur'ani, wanda ilimin da ke ciki Allah kadai shine cikakken masani game da shi. Alhamdulillah.
Da aka yi periodic table na boko na science, akwai haɗaka na masana da suka zauna suka yi ta abubuwa da Yawa, to
Haka. A binciko, a binciko, a ga wancan wanda ya gano oxygen daban, wanda ya gano hydrogen daban, wanda ya gano chlorine daban, wanda ya gano Dukka.
Duka.
To wannan rahamar Allah, shi Allah yakan zaɓa daga kamar yadda zai zaɓa a cikin bayinsa ya ce wannan annabi ne, kuma annabin kenan shine annabin. To haka ma yake zaɓa kuma cikin bayin shi ya sanar da shi, kamar yadda a cikin suratul Kafi ai akwai wani bawan Allah da Allah ya ce na sanar da shi ilimi, Annabi Musa, kai ma bi shi ka je ka sha ilimi. To haka ake yi cikin bayansa. Ni dai na yi imani da Allah bi kisa rahama shi da ainihin shiryarsa, ni kadai din ya taimaka kuma na yi wannan aiki na periodic table, kuma ga ta a zahiri abin da ta kunsa. Wallahi in ya shiga kimiyyar duniya za a ga ikon Allah da ke ci. Waɗannan kamar da na faɗa, za mu gabatar da jawabin su. Actinide da lanthanide ɗin, za ka iya lura da kyau, sun fara rubuta maka abin da yake na farko a nan shine za ka ga 01 ne da kuma me da 40 a nan ko? To shine a nan 01 din shine Allah nan guda ɗaya rak.
Ɗaya.
To bai tashi aiko annabi ba sai da ya shekara 40 sannan. To kaji ai su ne suka fitar, shi yasa ya ajiye shi sai da ya shekara 40, sai ya ce to ga annabta zan baka. Sallallahu alaihi wa sallama.
Alaihi
Na'am, insha Allah. To daga nan kuma ya faɗi wani jawabi shi Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi, ya ce ka sanni tukuna kafin ka bauta mini, ka sanni kafin ka bauta mini.
Arifuni.
Alhamdulillah. To bari mu ga ya aka yi shi kan kanshi tukuna, sunan shi aka yi samar da shi. A koma tushe, a koma asali. Duk mai hankali yana lura da wani abu da ke faruwa.
Tun kana yaro ka taso kaga cewa sai ga ruwa yana zubowa daga sama. Kai ka gudu in ruwan ya zo, mahaifiyarka ta gudu, babanka ya gudu, kakanka ya gudu, kowa ya gudu ya shige. To kuma ruwan nan na ci gaba da zubowa. To sai ka tambayi kanka, wa ke ta zubo da shi ne wai?
Kwarai kuwa.
Kuma zuwa lokaci sai ga ya ɗauke. A'a, kamar water board ne, mutum in ya kunna famfo zai ga ruwa ya zo. To ai bai zo haka nan ba, daga wani guri yake.
Kwarai kuwa, daga akwai inda aka tura.
Alhamdulillah. Wani lokacin kuma sai ma ka buɗe famfo sai ka ga bai zo ba, can sun kashe kenan. To ashe akwai mai kashewar, akwai kuma mai sako shi ya zo.
Kwarai akwai.
To wannan da ke zubowa daga sama famfo, ya mutum bai tambaye kanshi ba? To bari mu gano wai waye a saman nan yanzu. Ita dai sama, Allah ya faɗi ya ce ya gina ta hawa bakwai. Kuma shi ya daidaita a can saman akan al'arshinsa, daidaituwar da ta dace da shi.
Al'arshi.
Shi kuma shi ɗaya ne rak. To shine sai ka ce da 1 da 7. Mun rubuta 1 da 7, shine ake kira number 17 kenan. Ma'ana Allah ɗaya wanda ya daidaita a can saman bakwai.
Bakwai. To.
To amma shi muke so yanzu mu gano wai wane ne ɗin. To a turba ta boko, 17 ita ce zaka rubuta, ka fara rubuta ɗaya Sai bakwai.
sai bakwai.
Shi ne ka rubuta ta da boko kenan. To amma da ya tashi turo Alkur'ani, ya ce Balarabe ne Alkur'anin ai, kuma don zai aikowa Balaraban annabi. To idan za mu rubuta 17 da Larabci, ga yadda za ta rubutu: ɗayan ce farko, sai bakwai.
sai Bakwai, haka.
Ga mai boko yana kallon 71 ne, amma ga mai Yana kallon ta 17.
Balarabe.
17 larabci ita ce 71 boko.
Turanci, haka.
Alhamdulillahi. To sai mu kalli wannan 71 din, kamar yadda yake cewa shi Allah, za ka ji ya ce da na yi dama sai ya ce sai na yi hagu, da na yi sama sai ya ce sai na yi ƙasa, da na yi duniya ya ce sai na yi lahira. Za a komai yana yin shi double double. Da aka yi rani sai kuma ya ce damuna sai ta zo. Haka dai abin suke ta tafiya. To double. To sai mu ga ya za mu yi mu kasafta 71. Za mu ga cewa za ta kasafta 35 ne da 35, sai kuma ɗaya zai kasance ya rage. To shine gashi nan, ga 35 ga 35, zai ba mu 70 daidai.
Ga ragowar
Ga kuma ga ragowar ɗaya a tsakiya. Alhamdulillah, mun kasafta ta gida biyu kenan ko? Sai wanda ya rage a tsakiya. To wannan 35 din, idan muka sake maimaita ta a nan, 35, to wannan ɗayan sai wannan 35 ɗin ita sai ta haƙuri, waccan sai ta ɗauka ita ta daman. Sai zaman to maimakon 35 yanzu in wannan ɗayan ya koma can, sai zaman ta koma 30 Da shida.
da shida.
Yanzu nan muna ganin 35 ne da kuma me? Da 36. To amma a Larabce shi yadda Allah ya ce komai yana tafiya a wannan Alkur'ani ne a ajamiyun ne wa arabiyun. To dole za mu ɗauki ɗaya mu kalle ta a turban Larabci, kuma mu kalle ta a turban boko. Yanzu wannan 35 ɗin ai a Larabci tana nufin 53 ne. 53.
Uku.
Sannan kuma a Larabce wannan 36 tana nufin 60 Da uku.
da uku.
To ya aka yi, mai ma'anarsu? Sallallahu alaihi wasallama, Allah bai bashi annabta ba sai da ya cika shekara 40 tukuna. Sai ce to ga annabtar an baka. Ina ta a cikin kogo yana yadda isa ba zuwa yi masa bauta, sai aka turo masa mala'ika. Ya cika shekara 40 kenan. To kamar yadda na ce maka, Allahu ya rubuta sunan shi a turba 13. To ai yana Maka ne aka zo mishi da wannan sako na farko. Shekaru nawa aka yi na ana saukar da Alkur'ani a Makka gaba ɗaya? Shekara 13. Kaji wannan 13 ta Allahu, ta sunansa Allahu. Shi yasa sai ya saukar da Alkur'ani a shekaru 13 a Makka. To yanzu shekaru 13 sun cika. Dama annabin kafin annabtar shi ya yi 40. To yanzu da aka hada da 40 da 13, rayuwar shi a Makka kenan ya zama 53.
53.
To shine wannan 53 ai. 53 shekarun Makka. To daga nan kuma ya tashi sai ya koma ina?
Madina.
Madina. Da aka je can shekara nawa a ƙara? 10 ko?
10.
Aka kammala shi kenan ya ban ma duniya. Yanzu ya zama shekaru nawa kenan dukan su gaba ɗaya? Nan ya taho da 53, ya je can an ƙara 10, ya ta koma 60 da nawa?
Uku.
Da uku. Ka gani, shine ai 63.
Shine 60.
Nan su shekarun shi na Makka ne aka rubuta a nan, nan kuma shekarun shi na Madina.
Madina. To.
Subhanahu wa ta'ala, da hikimar Alkur'ani, sallallahu alaihi wasallam ya fitar mana da wannan hukunci. Waɗannan lambobi su ke rubuce, Allah kuma duk ya yi hukunci da su, haka ya tafiyar da rayuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To sai mu kalli dai har yanzu lambar 35 ɗin nan, sai mu sake cire ɗaya daga jikinta, sai ya zama ta zo 34 kenan da ƙarin ɗaya. Ga kuma wannan 36 ta sauko. To shikenan, wannan 34 abin da ya sa muka ce mu sake rage ɗaya, saboda wannan dai 17 ita ce za ga idan mun ce komai yana tafiya a gurin Allah yana yin shi double double. Ma'ana 17 na in kai double ɗinta ai za ta baka 34 ne.
34.
To shine ka ganta nan. To shine muka cire 1 daga cikin 35 sai muka sa shi a nan. Ga 36 muka maimaita.
Yanzu wannan za ta zama 34, wannan one ɗin kuma sai ta sake komawa gurin 36, sai ta koma nawa?
37.
37.
Na'am.
Ana fahimta? To shikenan, yanzu ga 34, ga 37. Ku yi haƙuri don ina bin abin ne farkon farawa ne.
To.
Kowace lamba anan tana da ma'anar da take da, amma mu bi a hankali mu cimma dai abin da muke so mu cimma a yanzu.
Ai abin na yi ne ba wannan ba zai gamu lokaci ɗaya ba kam.
Insha Allah. Subhanallah. Yanzu wannan 34 ɗin, kaga dai in ka ce 34 plus 37 zai dawo maka dai da 71 ɗin.
71.
To sai ka ce sai kai multiplying, kamar yadda ya ce shi Allah in kai mishi aikin ƙwarai yana ninninkawa ne, multiplication kenan. To sai ka ce 34 times 37, 34 times 37 zai baka nawa? 1258. 1258 zai baka. 34 times 37 zai bada 1258. Ma'ana sai mu kalli nambobin har yanzu. Wannan 1 ɗin gata ta farko, ga wannan 8 ɗin ita ma gata na sa nan. To mu kalli nan 25 ɗin da ke ƙasa. Mutum zai iya gane ma'ana 25? Mun fara da nan wataƙila bakin gwargwado.
Eh, to a fara.
Ai subhanahu wata'ala ya ce dukkanin annabawan da ya ambata da ya aiko, ya ce na gaya maka waɗansu ya Muhammadu, amma waɗansu ban gaya maka ba. To guda nawa ya gaya mishin? Guda 25 ne. To shi ne aya nan. Shi kuma shi annabin shine na 25 ɗin. Kage da aka yi kenan, kage da aka yi sa zaɓa 25 ya faɗe su, ya ce sauran kuma ban gaya maka sunan su ba, kai ma baka san su ba. To wannan 25 ɗin ita ce za mu zo mu kasafta, sai mu ga mai ta kunsa. Kaga 12 ce a hada da wata 12, sai kuma ƙarin ɗaya. 12 da 12 an hada zai bada 24 ko? 24 aka hada ta da ɗaya zai bada 25. Kaga ita ce dai muka maimaita. Yanzu wannan namban gaba ɗaya ta rubuta ga ɗaya, ga 12, ga 12, ga ɗaya, Ga takwas.
Ga takwas.
To yanzu sai mu zo mu duba, sai mu kalli ABCD da aka yi. Masu ABCD.
Ga su.
Wani zai ce ai rubutun bature ne. Bature suka tsara. A bai san Qur'ani ba, domin Allah ya ce Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Ya ce ni na halitta komai. Duk wani abu da mutum ya gani, Allah ya ce ni ne na halitta shi, kuma yadda wannan abin zai ɗabi'anta, ya ce to ni ne na bashi damar yin hakan. Ba da bature ya rubuta A, ya ce ta zama ita ce number one, to ba yin sa bane, yin Allah ne. Allah ne so nan za ta zauna, kuma ta zauna a nan. Kamar yadda ni ɗin nan, ai akwai ƙasashe a duniya, amma sai Allah ya zaɓi cewa ɗan Najeriya ya yi ni, kuma ba yadda na iya, ɗan Najeriya na ga kaina. Ba yadda zan yi in ce ni ɗan wata ƙasa ne. Hakan nan yanzu na da ni ɗan Najeriya ne. Da yayi kare, ga bakin ya buɗe shi, yayi sa, ga bakin ya buɗe, amma kare sai dai ce wu wu wu, amma ba zai iya cewa ma irin nasa ba. Yadda Allah ya so haka san zai yi, yadda Allah ya so haka karen zai yi. Shi ne ma'ana Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi ke da iko ya tabbatar da irin ɗabi'ar da wannan abin zai kasance. Bayan nan a wancan su ayoyi da ya sauka a cikin suratul Alaq, ayoyi guda biyar da ifara saukarwa, iqra'a bismi rabbikal ladhi khalaq, sai ce khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, sai ce allamal insana ma lam ya'lam. Yace ni ne na koyar da mutum yin amfani da alƙalami. Ashe da alƙalami aka rubuta waɗannan lambobin ai. Yace to ni na koyar da mutum ai. Kenan yadda Allah ya so haka abu zai kasance.
Bai ce ni na koyar da Balarabe ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To wannan ABCD ga su ne da aka rubuta sa zuwa Z. To sai ka sa musu lambar su daidai da yadda suka zamanto on arrangement: A number 1, B number 2, C number 3, 4, D number 4, ka gama har zuwa Z number 26.
26.
To yanzu ba ga 1 ba, sai mu duba menene daidai da number 1, wannan alphabet ne?
A.
To sai muka sa A anan. Wanne ne daidai da number 12?
L.
Sai muka sa L. Ga 12, ga 12 kuma.
L.
Sai muka sake sa L. Sai kuma ga 1.
A.
A. Sai kuma ga 8.
H.
H. To sai muka ce me ya rubuta Allahu.
Allah.
To kaga yadda ya sunansa Allahu.
Wai.
Sunansa kenan yadda ya fita. Allahu. Da haka ya rubuta sunansa. To bisa ga haka, su waɗannan lambobi gaba ɗayansu, daga 17 da 71 da wannan 35,135 ko nan kuma dubu amin 3,536, dukkan su dai har izuwa nan ɗin yanzu ga sunansa Allahu shine ya fita. To in kai total ɗinsu shine ya rubuta wannan. Yanzu me ma'anar wannan? Ga 11 ko?
11.
Ga tara. Da za mu ce 11 sau tara nawa zai bayar? Ba 99 ba? Sai ce to ai shine sunaye na kuma 99. 99 sunaye na. Sai ce to ga kuma mai anan, ga takwas takwas guda biyu. Ma'anar shi anan ba wai 88 yake nufi ba anan. Double 8, double 8, kamar da yake komai ya ce double.
Eh, takwas, takwas.
dama Dama, hagu, sama, ƙasa.
Dare, rana.
Alhamdulillah.
Na'am.
To double eight shine ma'ana 28 kenan. 28 sai yake nufin a ƙur'ani ni Allah na ajiye surori guda 28, ma'ana double eight, 28. Na ajiye surori guda 28 waɗanda su ne in aka karanta su, to dama abin da ɗan adam yake fara nema a duniyarsa shine kiwon lafiyarsa tukuna. To ya ce wannan su ne magani a ƙur'ani.
Waɗannan surori 28.
Waɗannan surori guda 28 shine ma'ana wannan double eight ɗin da magani. Ga kuma mai a ƙarshe a nan gurin.
08.
08, ma'ana a larabce yanzu in mun to shine 80 ko?
80 haka.
To barka ga yadda aka yi. Kaga wannan jawabin anan? Kaga wannan one ɗin? Abinda Allah yake nufi shine duk maganin da ka gani a duniya an yi, da na bature da na gargajiya, Allah ya ce a cikin rahama ta ƙwaya ɗaya ce rak aka yi da su. Ka san ko duk maganin da ka sani na duniya, da rahama shi ɗaya ƙwaya ce aka yi.
Duk yawan maganin duniya.
Shine ma'anar wannan one ɗin. Sannan ka tabbatar, na tabbatar akwai maganin da wallahi in an rubuta wani bawan Allah shi a matsayin shi na talaka, wallahi ya fi ƙarfin shi, ba zai iya siya ba.
A ba zai A wane shi?
To sai Allah ya ce su waɗannan surori guda 28, idan aka karanta su aka sa a ruwa suka zama wannan ruwan ya zama magani. To ina sa ni kuma rahamata ta magani a cikin wannan ruwan, sai na sa guda 80.
A ciki.
A cikin ruwan.
In aka sa waɗannan surori 28.
Shine Ƙwarai da gaske, zai sa magani guda 80. Ka bambance min tsakanin ɗaya da 80, ai ko ta Ka kalli magungunan da aka yi a asibitoci gaba ɗaya, ka sa ido ka kalli, ka je kemis ɗaya kawai ka kalli a kemis ɗin kawai ka kalli abin da aka ajiye.
A tazarar da yawa. Daban da ƙwarai.
Wanda a duk girman shi wannan kemis ɗin, sai ka tambayi wani maganin a ce baka babu shi a ciki.
Za a ce maka babu.
To amma duka a cikin rahamar Allah ɗaya rak aka yi.
Duk yawan waɗannan.
Duk yawansu da wanda ma za a yi can gaba. Amma Allah ya ce waɗannan surori su idan aka karanta su guda 28, to zai sa ka rahama shi na magani guda 80 A ciki.
a ciki.
In ka haɗa 80 da kuma guda ɗaya, kaga ya baka 81.
81.
To dama shi da suna 99 ai, sai kuma sunansa Allahu guda ɗaya, sai zama yana da suna 100 kenan gaba ɗaya. To in ka cire 81 daga cikin 100, saura nawa? Saura 19. To shine ka ganta anan 19.
19 ne.
To wannan 19 shine shi sai ya riƙe. Ma'ana a lokacin da ka zo za ka yi amfani da wannan maganin na Ƙur'ani, idan ka ce bismillahi tawakkaltu alal azizir rahim, to ka kira wancan 19, zai aiko maka da su, zai aiko da likitoci ƙwararru daga cikin mala'iku, kamar yadda muka gani sallallahu alaihi wasallama tun yana yaro. Shi isa aka fara nuna mana kiwon lafiya, kuma dama an nuna mana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, gare shi za ku koyi komai. Tun yana kankanin yaro ba abin da ya fara faruwa sai aka turo mishi mala'iku suka zo a siffar mutane, yana cikin yara suna wasa, sai suka waɗannan mutanen sun janye shi daga cikin yaran nan, sun je sun kwantar da shi a wani guri can, suna mishi me? Suna mishi fiɗa, operation.
Haka.
Babu abin da suka taba face ina? Zuciya, the most delicate organ in the human body. Shi yasa shi ba da ya girma aka bashi annabta sai ya mana reference, ya ce babu wani abu da zai lalace a jikin mutum ya zama to gangan jikin ta lalace, ce face zuciya ce. In kuma ita ce ta gyaru, to gangan jikin gaba ɗaya ya gyaru. To ita suka taba mishi, wanda a yanzu samun likita ƙwararre da zai taba zuciya, ka san ko sai ya kai a karatu.
Kwarai kuwa.
To sai suka mai wannan operation.
Za ka ga mutum na tinkawa, za a ce likitan zuciya ne.
Na'am. Na'am. To kaga sai suka yi mishi me? Sai suka yi mishi operation, suka gyara zuciyar shi, suka cire abin da yake na yankin shedan. Ba kuka, ba manyan na'urori, babu duk wani kariya da za ta kare daga wani microorganism ko kuma wasu jam. A duk Allah ya riga ya hukuncin sa, an yi an gama. Sun yi mishi wannan operation din, bai ji zafi ba, bai yi kuka ba, aka gama, ya tafi gida ba tare da yana jin wai ko ni raɗaɗi a gurin da zai nuna alama babu. In ban da waɗannan yaran da Allah ya sa su gani dan ya tabbatar wa dan Allah ya tabbatar da duniya cewa lalle hakika an yi wannan abin, ga waɗansu sun gani. Dan nuna mana cewa number one abin da ake nema ga rayuwar bawa shine kiwon lafiya. Ai sai da lafiya ne zaka zo ka bauta mishi.
Haka.
To yasa a nuna mana a cikin mala'ikun nan Allah, kamar da ka gani a rayuwa a yanzu, akwai sojoji, akwai 'yan jarida, akwai likitoci, akwai lauyoyi. To duk abin da ka gani na profession a duniyan nan akwai su a cikin mala'iku.
Duka.
Duk abin da gani, sojojin ke zuwa sai ai annabi yaƙi in ya tafi yaƙi da kafirai.
Ga 'yan jarida masu kai sako.
Alhamda, 'yan jarida masu kai sako. Yadda kaga kuke ɗaukar jawabin mutum, in ya ce ba haka ya ce ba, sai a kunna, sai a ga gashi haka ya ce. To haka Allah ya ajiye waɗansu ƙwararrun 'yan jaridu suna nan suna ɗaukar duk abin da ya mutum ya aikata.
Kwarai kuwa. Mukan aje wanda in ka zo ka ce an maka sai a ce, to tsaya ka ji, sai a kunna.
Alhamdulillah. Da ka ce ba haka, Fakat.
Sai ka ji mutum ya shiru.
Alhamdulillah. To abin da zai fara na kiyama kenan.
Allah ya samu dace.
Ba yadda mutum zai yi yayin Ai ba inda mutum ya ji kunya Allah ya ce na ganka kana yin gibar wani bawa nawa, sai ka ce ai ba haka ba, sai ya ce to a kunna.
Subhanallah.
Sai ya ganka ga ka a gaban Allahu, wai ga kanan kai ne kake cin naman wani dan uwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai kaga ko kunya ta kai a wannan rana.
Haka.
Kunya ta kai a wannan rana.
Haka. To malam, baya ga wannan, menene hikimar da ke tattare da wato Alkur'ani a matsayin magani da waraka wanda ya kamata a ce mutane su sani, musamman waɗanda suka yi imani da Alƙur'ani?
Alhamdulillahi. Har yanzu mu sake kallon ita wannan takarda.
Na'am.
Idan ka lura a cikin Alkur'ani, Allah ya ƙaunaci wa? Ya ƙaunaci Annabi Ibrahim alaihi salatu lahi wasalam.
Na'am.
A duk duniya babu wanda Allah ya fi ƙauna a duk duniya, a duk halittar da ya fiye da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma dan ƙaunar da yake wa Annabi Ibrahim, sai da Allah ya ce wa Annabi Ibrahim, Annabi Muhammad, Allah ya ce mishi anitta wa auhayna ilayka anittabi millata Ibrahim hanifa, domin wa ma kana minal mushrikin. Allah ya ce kai ma annabi ina maka ishara da ka yi koyi da irin rayuwar Annabi Ibrahim.
Ibrahim.
Domin ya ce bai mun shirka ba, Allah bai ƙauna a masa shirka. To da Allah ya jarabce shi da rashin lafiya, an mutu ya duba Suratu Shu'ara, akwai yadda ya bayyana cewa shi Annabi Ibrahim ya faɗi cewa na barrancewa dukkanin abin da al'umma da na samu kaina a ciki suke bauta na gumaka. Shikenan sai ya fara faɗin qualities ɗin wanda zai yi bauta wa shi.
Na'am.
Daidai aya ta 80 a cikin wannan sura ta 26, Suratu Shu'ara kenan, sai ya ce wa iza marittu fa huwa yashfi.
Haka.
Kaga ai shine a nan gurin sura ta 20 da wannan tara Ita ce ta juya sai ta zama shida.
Tara ne. Shida.
Kamar da nace shida ta juyawa, sura ta 26 aya ta 80, kaga ita ce ta fita nan. Sai ce wa iza maritu fa huwa yashfin, in nayi rashin lafiya shike warkar da ni. Da wannan magani? Ya ce wannan maganin na surori da aka karanta guda 28, wanda aka sa sinadarin magani guda 80 a ciki. Abinda Allah ya kwatanta mana kenan biiznillahi ta'ala. Ga surorin kamar yadda suke.
Na'am.
Kaga su guda 28.
To.
Kaga ɗaya.
To.
Kaga biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, da biyu, da uku, da huɗu, da biyar, da shida, da bakwai, da takwas. Kagan su guda 28.
Wannan akwai abun burgewa mala a ciki, wanda sai da irin waɗannan bayanai mutum zai gane magana nan da Bahaushe ke cewa ilimi kogi ne.
Wannan gaskiya ne.
Duk inda ka kai da ilimin ka, sai ka ga in aka je wani fannin kuma wani abu ne na daban.
Na'am.
Domin neman ƙarin bayani akwai lambar waya da zan faɗi guda, malam zai faɗi guda, a kira a nemi ƙarin bayani.
Na'am.
Eh, za a gaya maka inda za ka je.
Insha Allah.
Akwai 08023336498.
Na'am.
Wannan guda ɗaya kenan malam, sai a faɗi ɗayan.
Na'am, to insha Allah 081 31 50 63 42.
To shi kenan.
Insha Allah.
Ga dai lambar nan malam ya faɗa.
Na'am.
Sannan kuma masu bin mu a shafin mu na TikTok na ga za su ga lambar tana nan a sama mun sa don neman ƙarin bayani.
Na'am.
A ƙarshe malam, saboda wannan ɗorawa za mu yi.
Na'am. Na'am.
A wace gaba za mu tsaya? Sa'an nan kuma saboda in muka zo nan gaba mu ji daɗin ɗorawa.
Na'am.
Muna iya kallon abin da ya shafi kayi maganar sanin Allah, sanin Alƙur'ani da irin waɗannan Hikinkimu ko in ce hikimomi da ke cikinsa.
Na'am. Na'am. Hikinkimu. Na'am.
Kafin mu dasa, na ya za a yi mutum ya san Alƙur'ani yana da irin waɗannan mu'jizojin?
Na'am. Wato na farko, ya sa wa zuciyarsa ikilasi, ya tsarkake ubangijinsa, ya zama to mai yawaita istighfari,
Ya tsarkake. Na'am.
yana tuwar Allah laifukan sai Allah ya fi masa.
Na'am.
To idan mutum ya lizimci wannan ma'anar ikilasi can, duk abin da mutum zai yi kar ya kalli kowa, ya kalli Allah ne, ya yi abin yadda ya dace a duk inda ya samu kanshi.
Na'am.
Sa'an nan a da'iman bawa ko aiki na ƙwarai ya yi, to ƙoƙari yake ya yi amfani da wannan aikin na ƙwarai ya ce Allah gafarta mini.
Na'am.
Shi yasa sallah kanta da mutum ai dai baya jin, mutum bai jin kunya a ganshe yana sallah.
Kwarai kuwa.
Saboda ibada ce. Amma duk wani abu na laifi za ga mutum bakin gwargwado baya so a gan shi yana yi. To sallan nan Alhamdulillah.
kira shi da sunan ma. Ko a ce mishi barawo zai baya so saboda yayi sata.
Na'am. To wannan sallar da aka yi, ana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, babu abin da Allah yake neman bawa ya ce number one bayan ya ce assalamu alaikum sai astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Ina mai jaddada godiya ga Allah da ya taimake mu a wannan rayuwar tamu ta wannan lokaci, da Allah ya kawo wannan littafi Sahihul Muslim. Ai Husnul Muslim ko Husnul Muslim.
Husnul Muslim.
Wallahi ba ƙaramin taimako wannan littafin ya ba, domin an batar da al'umma a da za ga da an ce assalamu alaikum sai ka ji an ce a kawo abu kaza kafa kaza.
addu'o'i da yawa ciki.
Ai da aka ce assalamu alaikum ba a kammala sallah ba, sai an yi waɗannan askarorin. Shi aka ce fa iza faragta fansab wa ila rabbika fargab. Idan aka ce assalamu alaikum, to zauna ka yi azkaru. Idan ka yi azkaru kuma kar ka tashi sai ka roƙi Allah. Shine na ƙarshen ayan kenan. Idan baka roƙi Allah ba, har yanzu baka yi sallah ba.
Me sallama kawai tashi tafi.
Ai baka yi sallah ba. In baka yi waɗannan azkaru ba, baka yi sallah ba.
To Allah ya samu dace.
Insha Allah.
Malam, idan muka dawo daga za mu ɗora akan yadda Qur'ani ake sarrafa shi ya zama magani, duk da yake wannan wani ilimi ne na daban, sai an kusanci masana abin za a sani.
Insha Allah. Insha Allah. Allah sarki, Allah sarki.
Da sauran irin hikimomin da suke cikin Alƙur'ani na waraka da samun nasara a duniya da lahiran gaba ɗaya, da kuma irin abubuwan da ya kamata a ce mutum ya yi don su yi amfani, saboda wani lokaci zaka ji mutum ya ce na yi ta addu'a, na yi ta karanta Qur'ani, amma Allah bai karɓa ba. To kila akwai waɗansu abubuwan da duk abin da ka ji Allah ya ce to akwai dokokin yin su.
Akwai. Wannan gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
To insha Allah za mu ɗora malam.
Akwai dokoki Insha Allah. To alhamdulillah.
To saboda yanayin lokaci. Malam Abubakar Ibrahim, muna godiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Sai mun sake kasancewa lokaci na gaba.
To insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, sunana Rayyan Musa Lere nake cewa mu zama lafiya.
Alhamdulillah.